Jama'a, mun fahimta? Kaga waɗannan malamai da ake basu, sai sun zauna sun tattauna. Wani malamin za a ce a bashi kujerun umra 10, makusancinsa zai ce, "A'a, ai malam wane a bashi 15. In ba a bashi 15 ko 20 ba, za a yi rikici da shi." Haka suke yi, haka suke yi, lissafi ake yi. Kai kana ganin kamar wani deal ne tsakaninka da su, su kuma sai sun yi meeting, kowane malami su kalli me za su bashi. Wani a ce a bashi miliyan 10, makusancin zai ce, "A'a, ba zai yi mu ba, a bashi 20." Dole ɗalibin ilimi ka zan mai mutunci da tsare addininka da mutuncinka. Idan za ka goyi bayan wadda za ka goyi bayansa, ka goya don manufarka da kyautata mishi zato da kake yi, ba don abin duniyarsa ba, za ta ɓare muku. Wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin, tace ku bari zan tura ma Sulaimanu kyauta, fanaziratun bima yarji'ul mursalun, sai na ga 'yan aike na da wani saƙo da su dawo, an karɓa ko ba a karɓa ba. Jama'a, kun fahimta? To wannan tsarin Bilkis ta sunnanta wa masu mulki. Falamma ja'a Sulaiman, lokacin da jagoran Bilkis ya tafi da wannan dukiya da tawagarsa, lokacin da ya isa wajen Annabi Suleiman, sai ya je ya baje mishi wannan dukiya da ya zo mishi da shi. Kala, sai Annabi Suleiman ya ce mishi, "Atumidunani bimalin?" Annabi Suleiman ya ce, "Ni ne za ku kawo mini kuɗi? Fama atani Allahu khairun mimma atakum." Yace abinda Allah ya bani yafi abinda Allah ya baku. Bal antum bi hadiyatikum tafrahun, ku ne kuke alfahari da wannan abinda kuka kawo mini na kyauta. Sai ce irji ilaihim, kaje ka duba tafsirin malamai, irji ilaihim bi hadiyatihim, yace ku ɗauki kyautanta ku mayar mata. Falana'atiyannakum bi junudin la qibala lakum biha. Idan sun ki su zo su ba da kai, zan zo musu da runduna wadda idan mun zo ba da su iya tabuka komai wajen tinkaran mu ba, wadda a rundunan hadda su ifiritu. Jama'a, mun fahimta? La qibala lakum biha wala nukhrijannahum minha azillatan wa hum sagirun. Za mu fidda su daga Saba'i a walakance suna makaskanta. Yace ku koma. Ai ba karɓan kyautan kafiri bai halatta ba ne, ya fahimci kyautar ta cin hanci ne. Wannan matsayin da ya ɗaukan ake so a sauke shi. Jama'a, mun fahimta? Almajirai, ku ji tsoro, ku yi taka tsantsan da 'yan siyasa. Ku yi taka tsantsan da 'yan siyasa. Akwai mutanen kirki a cikinsu, akwai nagari a cikinsu, akwai wadda manufarsu al'ummarsu, manufarsu ci gaban al'ummarsu, amma akwai gurɓatattu waɗanda manufarsu barna a bayan ƙasa ba gyara ba. Sannan ilimi da Allah ya baka amana ce. Yau abinda muke gani waɗansu ɗaliban ilimi suke shiga na harkar siyasa, abin takaici, abin takaici. In ka gamsu da ɗan takaranka, ka yi shi. Idan kana da tabbas akan mutumin kirki ne, ka tallata shi in kana so ka tallata shi. Amma don me za ka yi rigima da wani malami akan shi? Kuma ka kalli yadda polisinsu yake. Idan kai yanzu kana goyon bayan wani ɗan takara a matsayinka na malami, kun fahimta? Idan wani ɗan siyasa ya ci mutuncinka, su fa wadda kake goyon bayan su ba za su fito su taimake ka a faɗan ba. To don me shi in sun mishi na siyasa, kai za ka fito ka kare shi? Ka yi shi, ka yi shi, amma don me za ka shigo rigimar da bata shafe ka ba? Doktor, mun fahimta? Idan malami aka taɓa, su wadda malamin ke goyon bayansu ba za su ce kuma sai su bar malamin ya yi ta fama da kansa. To don me kai in an taba shi kai ne zaka fito kai kuma ka kare shi? Shi bai da 'ya'ya ne? Shi bai da 'ya'ya ne? Ka goyi bayansa in ya maka, ka goyi bayansa, ka tallata shi in ya maka, tallata shi. Amma wani in ya zagi ubansa, kai ne zaka zo ka karama mishi? Shi idan an zagi ubanka zai zo ya rama maka ne?
Ne doctor, zaka ga wai an ɓaci ɗan siyasa, wai malami ya zo zai rama mishi. Akan me? Shi bayi da baki ne? Shi bayi da 'ya'ya ne? Ka goyi bayansa, ka goyi bayansa, amma don me za ka yi rigima da ɗan uwanka wadda constituency ku ɗaya a kan shi, wadda shi in an taɓa ka shi ba zai shiga ma faɗan ba? Jama'a, mun fahimta? Abin da ya kamata kenan, ka goyi bayan ɗan takaranka, ka yi shi, ka tallata shi in za ka tallata shi. Amma idan rigimar su ta siyasa ta taso, to su yi kayansu, domin da yawa ai harka ne na tashanci. To don me kai ka shiga ciki? Jama'a, mun fahimta? Da yawa wannan rigiman sun na tashanci ne, kuma duk yadda ka ga almajiri a tafiyarsu, wallahi sun fi yadda da junansu a kanka. Saboda haka idan kai kana goyon bayan wannan, wannan yana goyon bayan wannan, ko biyu kar ku yadda su haɗa ku rigima. Gobe ko jibi da ka gansu a jam'iyya ɗaya, wannan yana ɗaga hannun wannan. Haka ne. Don me za ka taɓa ɗan uwanka a kansu? Don me za ka taɓa ɗan uwanka a kansu? So kamar yadda muka faɗa, in ɗan takara ya maka, ka zaɓe shi, ka zaɓe shi. Idan ka ga za ka tallata shi, ka tallata shi. Saboda abin da kake kyautata zato, dukkan waɗannan almajirai da malamai da suke magana akan siyasa, mu muna kyautata musu zato, suna fatan alkhairi ne ma al'ummarsu, suna kuma so su ga alkhairi ne cikin al'ummarsu, suna kuma so su ga mutumin kirki ya jagoranci al'ummarsu. To amma akwai abin da akwai ruwanka, akwai abin da ba ruwanka.
Gaskiya ne. Allahu Akbar.
Jama'a, mun fahimta? Akwai abin da ya shafe ka, akwai abin da bai shafe ka ba. Abin da ka sani na ɗan takaranka, na alkhairansa, na ci gabansa, na abin da yake da shi manufofi na alkhairi, ka yi bayani wa al'umma. In ɗan uwansa ɗan siyasa ya ce shege ne, shi ya je kare kansa, ya gaya wa mutane waye ubansa. Jama'a, mun fahimta? Amma ba kai ne za ka zo kan mimbarinka ka ce za ka ma mutane bayani a kansa ba, tun da ka san maganar ta siyasa ce, ba ta gaske ba ce. Ta siyasa ce, ba ta gaske ba ne. To tun da kuma harkar su ce ta siyasa, yau daidai ne man sagir, idan wani ya faɗi wata magana akan abin da ka sani ba daidai ba ne, ka fito kai bayani. Amma wannan abin da suke drama ne, drama ne. Waye bai gani ba? Duk waɗanda suke ba ta kashi a 'yan siyasan nan, ka faɗi wadda kai ba tarihi ba, kai baka gansu a lema ɗaya ba, waye da waye wadda kai baka gansu a inuwa ɗaya ba? Kuma gobe da ɗan takaran kan da ɗan takaran wancan za ka gansu kuma a inuwa ɗaya. Don me za ka yi faɗa da jama'a a kansu? Saboda ku almajirai ku sani, mutanen nan ba ku ne damuwansu ba, ku suna mai da ku kayan aikinsu ne. Suna mai da ku kayan aikinsu ne, ku zan wayayyu. Suna mai da ku kayan aikinsu ne. Kar ka yadda wani ya yi amfani da kai ya ci mutuncin wani. Kar ka yadda wani ya yi amfani da kai a taɓa dukiya ko ran wani. Muna kira zuwa ga shugabanni da jagorori da 'yan siyasa, ku ji tsoron Allah. Ku sani cewa wannan amana ta jagorancin al'umma ba ƙaramar amana ba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce innaha amana wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama. Annabi ya ce shugabanci amana ce, ranar alkiyama kaskanci ne da ɗan da na sani, illa man akhadhaha bi haqqiha wa adda alladhi alaihi fiha, sai dai wadda ya karɓa da hakkinsa ya sauke hakkokin jama'a da yake cikin shugabancin. Ku tuna cewa wannan al'amari da kuke nema, idan ba ku karɓe shi ba, ku neme shi ta hanyar da ta dace ba, ko ba ku sauke nauyin da yake kanku a ciki ba, zai zama ɗan da na sani da nadama a ranar alkiyama.
Muna kira zuwa ga jagorori da shugabanni, ku duba al'amarin al'ummarku. Irin yau rayuwar da ake ciki a ƙasar nan, al'amarin ya ƙazanta.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Adda'u wa Dawa TV taku ce domin inganta rayuwa da tarbiyya. Mun gode.